Jiya Talata ce aka buɗe taron shugabannin ƙasashen yankin tafkin Chadi wanda ya gudana a birnin Abuja da ke Najeriya, inda shugabannin ke nazari kan batutuwan da suka shafi tsaron yankin baki ɗaya. Wannan shine karo na farko da taron ke ya gudana ba tare da tsohon shugaban ƙasa Idriss Déby Itno ba, wanda ke ba da gudunmawa sosai wajen harkar tsaro a yankin. Daga cikin shugabannin da suka halarci taron sun haɗa da shugaban majalisar sojin Chadi, General Muhammad Deby, da shugaban jamhuriyar Niger, Bazoum Muhammad, da shugaban jamhuriyar Afirka ta Tsakiya shine Faustin Archange Touadéra, da shugaban majalisar mulkin Libya, Muhammad El Manfi, da kuma wanda ya wakilci shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya shine Ferdinand Ngoh Ngoh. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ne ya jagoranci taron, kuma shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya buƙaci wato ƙasashen Faransa da Amurka da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya wajen ganin an samu miƙa mulki ga fararen hula a Chadi cikin kwanciyar hankali sakamakon rasuwar wato shugaba Idriss Déby Itno, al'amarin da mutane da dama ke gani kamar wato abu ne da ya cancanta a mai da hankali a kai, saboda rasuwar shugaba Idriss Déby Itno ta haifar da damuwa kan zaman lafiyar Chadi, wanda sojojin take taka gagarumar rawa wajen yaƙi da 'yan ta'adda a yankin Sahel da kuma tafkin Chadi. Wannan shine batun da za mu mai da hankali a wannan shirin na Kira daga Nahiyarmu na yau Laraba 26 ga watan Mayu 2021. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daukacin al'ummar Hausa Bakwai, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri mai tarin albarka, shirin Kira daga Nahiyarmu, inda ni Zakari Sadu kamar kowace rana zan gabatar, wato daga ranar Litinin zuwa dai Juma'a muke wato gabatar da wannan shirin na Kira daga Nahiyarmu. Shirin Kira daga Nahiyarmu dai, masu kallon mu da sauraro, shiri ne da aka yi saboda ku masu kallon mu. A duk lokaci muna buƙatar ra'ayoyinku game da batutuwan da muke kawowa a wannan shirin. Shi yasa ma yau insha Allah nake jaddada wato kira gare ku cewa muna buƙatar kasancewa ku kasance tare da mu a cikin wannan shirin, saboda batun da muka ɗauka yau ɗin nan na da muhimmanci sosai, wato kan makomar tsaro a yankin tafkin Chadi, saboda bayan rasuwar wato shugaban ƙasa Idriss Déby Itno, shi zama kamar mutane sun tsunduma cikin fargaba, saboda wannan jarumin da ya yi gwagwarmaya da ya iya ƙoƙarin shi ganin cewa ya wato yaƙi ƙungiyar Boko Haram. Kusan cewa kwanakin baya shugaba Idriss Déby Itno shi kanshi ya kasance a yankin tafkin Chadi, wanda ya yi wato lashe takobin cewa sai ya murƙushe ƙungiyar Boko Haram, kuma ya iya ƙoƙarinsa, kimanin 'yan ta'addan Boko Haram 1000 a kashe a wannan wato yankin a fafatawa da suka yi, duk da cewa dai shugaban ƙasa Idriss Déby Itno shi ma ya rasa wato wasu sojojinsa. Shi yasa shugaba Muhammadu Buhari ya yi kira ga taron gaggawa a wato babban birnin ƙasar Najeriya, wato shine Abuja, domin ganin cewa waɗannan ƙasashe da ya haɗa su a wannan teburi domin a tattauna game da makomar tsaro bayan rasuwar wato jangwarzo Idriss Déby Itno. Wannan shine batun da za mu tattauna tare da bakon da na gayyata a yau, shine Abubakar Adamu, masanin harkokin tsaro a ƙasashenmu na nahiyar Afirka, musamman ma a yammacin wato Afirka. Abubakar Garba, assalamu alaikum, barka da zuwa.
To, aminu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhaji Zakar Sa'adu, da fatan ka wuni lafiya.
Alhamdulillahi, ina farin ciki a koda yaushe ka kasance tare da mu a wannan zaure. Insha Allah mutane za su ji daga bakinka yadda makomar tsaro zai kasance a yankin tafkin Chadi. Duk da cewa dai shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya bai samu damar halarta ba, ya wakilci wato sakatare general na fadarsa shine Ferdinand Ngoh Ngoh, wanda wakilci a wannan taron. Kuma an samu halartar shugaban ƙasar Libya, wanda yana da mahimmanci zuwa wato wannan taron. Ka san ai maganar makomar tsaro a yankin Sahel. Yankin Sahel, mun san cewa idan Chad ta shiga cikin wani rigima da ke ga Libya na da hannu ciki, ka san cewa Libya ba zaman lafiya yanzu hakan nan. To kai me za ka iya cewa kafin mu shiga cikin shirin mu kai tsaye?
To, alhamdulillahi, Malam Zakar Sa'adu, makomar tsaro a wannan yanki na Lake Chad abu ne amrin azimin, ma'ana duba da yanayin ƙasashen da suka hada. In ka duba Najeriya, dama matsalan a cikinta ake. In ka duba Niger, ita ma matsalan a cikinta ake. In ka duba Afirka ta Tsakiya, ma'ana Central Africa, ita ma a ciki ake. Idan kuma ka kalli Chadin, dama matsala ne na 'yan tawaye shekaru aru-aru, su ma a ciki take. Sannan ka duba Sudan, su ma ɗan shekara 30 zai iya ce maka ya buɗe ido ana rigima ne a Sudan. To sannan kuma inda ake zaman lafiyan kuma in ya tashi lalacewa ya fi ko ina lalacewa shine kaga Libya a halin yanzu. To duka wa'annan ƙasashe waɗanda suke su bakwai suka haɗa wannan tafki, ƙasashe ne wanda suke fuskantar mummunan ƙalubale na tsaro. Ba ma kamar ita ƙasar Chadi, wanda duka waɗannan ƙasashen da suke kewaye da ita, to dukansu ba wata mai cikakken lafiya, sai dai lafai-lafai, yau lafiya gobe ba lafiya yawanci. To kuma sai a yi duba da irin ita ma ƙasar Afirka ta Tsakiya, ma'ana Central Africa. Ita ma kaga daga sanadiyan canja shugaban ƙasa Francois Bozize, kaga yanda ita ma ƙasan take har yanzu bata murmure daga irin yanayin da ta faɗa ba. To sai a zo kuma mu kalli Najeriya yanda take ta wannan yanayin, ma'ana yankin Maidugurin nan in ka duba, to dama a cikinta ake matsalan Boko Haram, wanda kuma rashin shugaba Idris Deby, to Allah ya ji kanshi.
Amin.
Amma kowa ya sani babban koma baya ne a wannan tafiya da ake yi na yaƙi da wa'innan miyagu 'yan ta'adda wanda suka addabi wannan Lake Chad. Saboda a zahiri in muka duba za mu ga shi ne ya shiga wannan wurin kusan sau biyu ko sau uku, yana zuwa ya fafata da wa'innan 'yan ta'adda, ya kashe na kashewa, ya ɗibo makamai, ya dawo. Kusan har kafin Allah ya mushi rasuwa ma, gab da zai rasu, ya yi wannan abun, wanda a nan ma mu da kanmu mun zo mun zauna, mun kuma yaba mushi, mun jinjina mushi, mun yabe shi a matsayin mutum ne mai kishin ƙasan shi, wanda a sanadiyan kishin ƙasan ne ma aka bayyana ma duniya ya rasa rayuwan shi. Dalilin ƙasan, abin da aka bayyana ma duniya kenan. To saboda haka kaga yanzu wannan taron da ƙasashen nan namu suka yi, wanda misali kaga shugaban ƙasan Chadi ya halarta wurin da kanshi, shugaban ƙasan Nijar ma ya halarta da kansa, sun kuma je sun haɗu da shugaban Najeriya, ga shugaban ƙasan Afirka ta Tsakiya shi ma, wa'annan sun halarta da kansu.
Ga shugaban Libya kuma ko?
A na Libya ai bai je ba, wakili ne da na Sudan.
Gwamnatin Libya, haka ne.
Da na Sudan da na Kamaru, wa'annan ukun su wakilai ne suka tura, shugabannin ba su je da kansu ba. To amma wakilan da suka tura, in ka duba gwamnatocin ƙasan, amintattun su ne suka tura, wanda sun yarda da su, duk jawabin da suka yi kamar su shugabannin ne da kansu, duk kuma abin da suka yarda da shi cewa duk shugaban su ma sun yarda da wannan al'amuran da aka yi.
Suka kasance a wannan taro.
To mu fatan mu shine Allah ya sa ya zama ma Afirka da wannan yanki namu gaba ɗaya alheri wannan zaman da suka yi, ba ya kasance irin wancan zaman da aka yi ta yi a baya, a zaman teburin mai shayi, a zauna a yi fira a watse ba tare da wani al'amura masu amfani suna gudana a cikin al'umma ba. Tunda a wancan baya gaskiya, kamar yadda kowa ya gani, marigayi Idris Deby ya ta korafi akan cewa waɗannan ƙasashe sun ki bashi haɗin kai a yi wannan al'amura a ƙare. To alhamdulillahi, muna ganin yanzu Chadi Hassan ne ya tafi, Usaini ya dawo. Saboda tunda Deby da ya rasu, yanzu ɗan shi ne ya hau wannan karaga, kuma wanda duk wannan yaƙe-yaƙen da ake yi yana ɗaya daga cikin wanda suke jagorantar ƙasan ma kafin shi Idris Deby ya je wurin. To saboda haka muna ganin kamar ya san komai, insha Allah kuma abin zai zo cikin maslaha, za a warware al'amuran in Allah ya so ba da jimawa ba.
Waɗannan ƙasashe sun shiga cikin wato zan ce rudani ko kuma fargaba bayan rasuwar wato shugaba Idris Deby Itno. Mun san ainihin wato ƙarfin da yake da shi a wannan yankin tafkin Chadi, wanda kai bayani ɗazu ya fafata da. To idan ka duba waɗannan ƙasashe bakwai da ka lissafa, za mu fara daga ƙasar Libya, wacce daga ita ne ita ƙasar ce ma ka samu wato matsala na ainihin haikai ga ainihin wato rasa rayukan shi kansa wato Jangwarzo
Muhammad Idris Deby.
Idris Deby Itno. Yanzu Alhaji Abubakar, a matsayinka na mai sharhi kan wa'annan lamuran na maganar tsaron nan, ya za a yi a yaƙi wato wa'annan 'yan tawaye da ke fitowa daga Libya? Domin har dai Chadi ta kasance ƙasa wacce babu zaman lafiya, to Kamaru da Najeriya da Niger kamar da ka lissafa, da ita kanta Sudan ma ba za a samu zaman lafiya ba.
Dama
Yau wato yanzu wani mataki za a yi ɗauka domin ganin cewa ƙasar Libya kada zama wa waɗannan ƙasashe barazana?
To alhamdulillahi, kaga kamar yadda muka sani, Kamaru ba ta da boda da Libya.
Najeriya ma ba ta da boda da Libya.
Haka ne.
To dole su haɗa ƙarfi da ƙarfe su tunkari inda Libya ke da iyaka da Nijar da inda Libya ke da iyaka da Chadi. To wannan dole su zuba tsaro na yadda ya kamata da jami'an tsaro na farin kaya marasa uniform da masu uniform. To dole da duk wata hanya da ya dace daga Libya za a iya shigowa Chadi ko a shigo Nijar, ko da wannan hanyar kurɗe ne ta ƙarƙashin ƙasa. To wa'innan gwamnatocin dole hankalinsu ya karkata a can, su tsara wannan wurin da kyau, saboda ko da sun tsara gida, in ya kasance sun kasa tsara can da kyau, to kaga da matsala, saboda da can ake iya samun dama a shigo. Idan ka duba lokacin da aka ce an kashe Idris Deby, wasu sun hasashen kamar wani abu na iya faruwa, cewa makamai na iya yaɗuwa a Chadi. To kaga babban hafsan sojan Najeriya, Allah ya ji kanshi, da yake kaga yayi zaman yankin tafkin Chadin, ya san wurin, to sai ya ƙara jibge jami'an tsaro da yawa yadda cewa al'amarin, Allah ya kyauta, ko da ya faru sai dai ya tsaya a yankin Chadin tukunna, ba zai shigo cikin Najeriya ba, kafin kuma gwamnatocin su haɗu su san irin matakin da ya dace su ɗauka. To alhamdulillahi, ko 'yan kwana biyun nan za ka ga ana kan kama wasu mutane da irin makamai, cewa wasu wanda na ga, akwai wanda na gani cewa su bayanan da suke daga wannan Mali suke wannan safarar makaman. To amma menene, kaga ba zan yi mamaki ba, saboda daga Mali ba wahala za ka shigo Kwatano ka shigo Najeriya, daga Mali ba wahala za ka shigo Nijar ka shigo Najeriya. To duk abin da ya shigo Najeriya, in ka gan shi a cikin Kamaru, kar kai mamaki shine. Haka in ka gan shi a cikin Chadi, shi ma kar kai mamaki shine. Ba don komai ba, menene, makotaka ya haɗa su, cewa dan juma ne da dan jummai, duk abin da ya shafi wannan yana iya shafi wannan. Kuma Allah ya kyauta, ko rikici ne, kar wanda yake Kamaru ya ga Najeriya ana rikice cewa mu ba ruwan mu, muna zaune lafiya. Kai da kake cikin Kamaru ma baka tsira ba inda yana cikin Najeriya. Haka wanda yake cikin Chadi ya ga ana rigima a Kamaru ya ce a mu nan Chadi muna zaune lafiya, mu ba ruwan mu, shi ma bai tsira ba. To dole menene, hankalin gwamnatocinmu, tunda su ne Allah ya ɗauki amana namu ya ba su, kuma kashewa da rayuwa duka na Allah ne. To amma ya ɗauki wannan ragaman ya ba su, su ma Allah ya hore musu su kashe, Allah ya hore musu su raya wani cikin taimakon shi. To saboda haka kaga dole, tunda suna mulki ba don kansu da iyalansu ba ne, suna mulki sun ce don al'umma ne. To dole hankalinsu ya karkata a menene za a yi ma al'umma rayuwansu ya tafi daidai, kuma menene za a tare ma al'umma wadda zai shigo cikinsu ya cutar da su saboda rayuwansu ta inganta, kuma menene za a kawo ma al'umma cikinsu wanda zai zama abu ne wanda zai taimaka ma rayuwan al'umma. To kaga wa'innan shugabanni namu duka, dole Allah ya ɗora wannan nauyi a kansu. Kuma inda 'ya'yan halas ne, ba za su yi sukuni ba, ba za su samu natsuwa ba sai sun ga al'ummansu suna walwala. To kaga dole yanzu a cikin yanayin halin da muka samu kanmu kenan a cikin wannan yanki, wanda kusan a Afirka yanzu muna ɗaya daga cikin wurin da ake fama da wannan matsalan tsaro.
Kai kana gani kamar Muhammad Idris Deby Itno, shi dan marigayi wanda yake kujera yanzu, zai yi iya ƙoƙari domin yaƙi da 'yan ta'addan Boko Haram da yake su ne suke a nan yankin tafkin Chadi, baya ga kuma 'yan tawaye waɗanda suna buƙatar ainihin wato ƙwace mulki daga hannunsa? Kai kana gani zai abin a zo a gani a wannan yankin, ko kuma a'a, abu ne kawai ba zai iya yin aiki kamar da mahaifinsa ya yi ba, wato Idris Deby Itno?
Eh, to ai ka san Allah bai ma gwanin shi kishiya sai in ba shi. Kuma ba wani gurbin da gwani zai bari a duk duniya a samu gwanin da zai cike wannan gurbin, sai an samu inda wannan ya saba da wannan. Yanzu akwai inda zai zo ya ƙoƙari, ni da kai muna nan sai mu ce kai, kaga ya mafi Idris Deby. Akwai inda kuma zai zo ya za mu ce kai, inda Deby ne da haka ba zai faru ba. To saboda haka menene, yanzu shi soja ne kuma matashi ne da jini a jikin
Ba za magana kan shekarunsa ba, 37.
Misali shine na ce matashi ne da jini a jikin shi, shekara 37. To a shekara 37 ɗin nan, idan ka auna shekarun su, bai kai shekarun da Idris Deby ya yi a gidan soja ba. Tunda Idris Deby kafin ya rasu akalla ya kwashe kusan shekara 40 ko da wani abu a harkan soja. Kaga shekarun shi da gogewan shi da wayewan shi da ilimin shi na harkan soja, to shekaru ne na wannan shugaban kasa na yanzu. Saboda haka kaga basira, eh mana, misali kenan, kaga basira.
Idan ka duba manyan hafsoshin sojin wasu ƙasashen, za ka cewa shekaru ya hau musu kai shekara 60, wasu zuwa 70, idan ka duba Kamaru, idan ka duba ko Najeriya yin ma. To amma kuma idan ka duba shi, shi a matsayinsa na ainihin wato mukamin da yake da shi, shekaru 37, Ana iya cewa wannan zai iya taka rawar gani kuwa kamar yadda mahaifinsa ya yi? Wasu na hasashen cewa abu ne mai kamar wuya.
To ai Allah ne mai yi dama, amma shi zai yi, amma ya mai da gurbin baban shi kai tsaye, gaskiya abu ne mai wahala.
Da yake makomar tsaro na nan, a shi sa mutane suke cikin fargaba saboda rasuwar ainihin
Yawwa, wanda yake shine jagora a tafiyan.
Yawwa, magana in yankin tafkin Chadi.
Ko da a tafiyan a shugabannin nan yanzu, misali an ce Janar Muhammadu Buhari shine shugaban tafiyan, amma inda Deby yana yi da to idan aka fito za ka ga kuma shine jagaba wajen zuwa aje a yaƙe su, saboda bayan ya tura wakilai ya tabbatar ma sun isa wurin, to sai ya bi kuma shaidan gani da ido.
Wato abu ne
Ga wane na tura shi na gan shi, ga wane, ga wane, sai ya bi da kanshi ya je ya gani, ba wai yana gida a kawo mishi labari ba. Tunda kaga in baka manta ba, a kwanakin baya sojojin shi manya guda huɗu ne aka kashe, amma da kanshi ya dira wannan yankin Chadi, aka haɗa mushi bukka kamar yadda muka nuna a yanzu a nan, ya koma ya ce gidan gwamnatin ma ya koma wannan bukkan, daga nan za a riƙa ba da umarni. To kaga wannan abu ne wanda kowa ya jinjina mushi kuma an gane.
Kana ganin shi matashin zai iya yin wannan, duk da cewa a wani lokacin da Idris Deby yake wannan, shi kasan ya bar, wato yana a matsayin shi na farar hula, amma kuma na sojan na cikin shi?
To alhamdulillah, Malam Zakari, shi yanzu wannan matashi general ne a soja. Ma'ana duk inda ka ji an ce general, misali kaga a harkan nan ya san abin. To shi yana da kwarewa misali a harkan general na soja, amma a harkan mulki yanzu shi dan koyo ne a harkan mulki a harkan mulki yanzu shi dan koyo ne, yanzu ya zo gidan shugaban kasan, ko da an haife shi a ciki ne ya tashi, to bai gama sanin shi ba.
tukuna. To shine kuma za a yi Wato a cikin bayananka, wato siyasa bai kode akan a cikin
A'a, bai da wannan kwarewan, bai ma da shi kwata-kwata, saboda shi yanzu dan koyo ne. Amma abu ɗaya ne zai sa ya sami experience da wayewa, saboda ya nemo waɗanda suka iya, ma'ana abokannin baban shi, ya zuba su a ciki ana tafiya. To wa'annan in dai ya sakin musu ya ba su dama, to za su buɗe kwakwalwan shi, za su sa mushi basira da fahimta. Amma in ya nuna musu sama a'a shi kaza kaza, to za su bar shi, in zai shekara da shekaru ba zai ma gane ma ina Chadin ta fuskanta ba, balantana Afirka. Saboda yanzu ka kalle shi da kyau, tun da ya hau, kasan da ya fara zuwa yana hasashen Niger ne.
Haka ne.
Sa'an nan ya zo Najeriya.
Sabon shugaban kasa.
Yawwa, to sa'an nan yanzu ya je Najeriya jiya karo na biyu. To saboda haka kaga duk wa'innan wanda yake zuwa yake gogayya da su, mutane ne abokannin baban shi. To ba wani abu ya bashi damun ya gogayya da su ba, tsari na mulki da ya zo ya zauna akan kujerar mulki. Shi yasa yanzu har ya zai zo ya gogayya da Janar Muhammadu Buhari, ya bashi hannu a matsayin shi na shi ma shugaban kasa, shi ma shugaban kasa. To amma menene inda al'amarin yake? Wa'incan manyan mutane na Chad, kaga kamar wanda ya ba prime minister, mutum ne wanda ya yi zamani da Deby, ya prime minister har sau biyu. To saboda haka kaga shi a Chad ba wani abin da yake a gwamnatanci na Chad wanda bai sani ba. To saboda haka ire-iren su yana biye da sunan a hankali, insha Allah ni na tabbatar ma zai samu wayewa a mulki, zai samu wayewa da gogewa. Amma a gidan soja ni na tabbatar da shi wayayye ne.
Babu wata matsala.
Wayayye ne.
Ta wannan shashin ko?
Yawwa, tunda har ya kai general, to wannan ni a gidan soja bana haufin shi, bana shakkan shi, kuma a matsayin shi na matashi wanda in Allah ya sa rayuwa ta tsawo, ana ganin tamkar yanzu ne aka fara.
Madalla Abubakar Adamu. Jama'a masu kallon masu sauraro, kun ji kaɗan daga bakin wato Abubakar Adamu, mai sharhi kan lamuran da suka danganci tsaro a ƙasashenmu na nahiyar Afirka, musamman ma yammacin Afirka. Da yake idan yanzu ne kuka buɗe ainihin talabijin ɗinku, kuna ganin kuna kallon shirin Kira daga nahiyar mu a gidan talabijin ɗin Hausa Bakwai, tauraron al'umma, talabijin da ke kare wato al'umma, musamman ma talakawa. Jama'a masu kallon masu sauraro, wannan shiri dai ya gano ku, kuma muna buƙatar ra'ayinku game da wannan batun mai muhimmanci, makomar tsaro bayan rasuwar wato jangwarzo marigayi shugaba Idris Deby Itno, wato makomar tsaro a yankin tafkin Chadi. Ya za a yi yanzu haka gashi babu Idris Deby Itno? Shi yasa shugaban kasa Muhammadu Buhari ya gayyaci wato taron gaggawa, ya gayyaci shugabannin ƙasashe a can wato babban birnin ƙasar, wato Abuja, inda ya tattauna da waɗannan shugabannin ƙasashe, wato da akwai shugaban ƙasar wato Niger Bazoum Muhammad, da shi kansa wato Alhaji Muhammadu Buhari, da kuma wato shugaban ƙasar Jamhuriyar Afirka Tsakiya shine Archange Faustin Touadéra, da kuma shugaban mulkin na Muhammad Almafi na Libya. Haka kuma aka samu Muhammad wato Idris Deby Itno, shugaban ƙasar wato Chadi a yanzu haka, wanda shine ma makasudin wannan babban taro, saboda yankin tafkin Chadi mun san wato yadda wato marigayi shugaban kasa Idris Deby Itno ya yi iya ƙoƙarin shi wajen fatattakar ainihin ƙungiyar Boko Haram, duk da cewa dai a kodayaushe yakan samu matsala game da rashin haɗin kai wasu ƙasashe.
Yakan kai ga ainihin nuna korafin shi cewa shi me yasa a koda yaushe yake neman taimakon wasu ƙasashen, shi kuwa wato ba a taimaka masa. Wannan shine batun da za mu mai da hankali, shi yasa muke buƙatar ra'ayoyinku game da wannan batun. Jama'a, ku hanzarta, nan da minti 5 zuwa 6 za mu ɗauki ra'ayin waɗanda suka aiko mana, saboda muna buƙatar su na magance matsalolin da muke fuskanta. Ra'ayin kowa na nan tafe a wannan zauren. Hajiya Abubakar, mu kamata ya ce mu yi magana akan wato yayin da wato marigayi Idriss Déby Itno yake a raye, ka san da akwai wasu lokutan da ya buƙaci ma shiga Najeriya, Yawa, aka fitar da shi, aka ce masa a nan za ka tsaya, ba za ka yi ci gaba ba.
fita. Ya ma shiga.
To kana ganin wannan matsalar, ire-iren waɗannan abin da suke faruwa, kana ganin cewa za iya kuwa ci galaba da yaƙi da ƙungiyar Boko Haram, musamman ma a wannan yankin tafkin Chad, idan dai shugabanni ba sa buƙatar wasu shugabanni su shigo musu har ƙasar su, duk da cewa dai ana ganin kamar wasu ƙasashen waje ne ke ba da umarni wato kar a dinga shiga ƙasashe, wato kowa ya tsaya a wajen shi?
To alhamdulillah, Malam Zakari, shi abin da na fahimta da Idriss Déby, ka gane ko, shi dama tun farkon shi kowa ya sani soja ne, kuma ya tashi da yaƙi na tawaye, kuma da haka ma ya zo ya ɗauki mulkin Chadi. To abin da ni na fahimta da shi, ya ɗauki cewa yaƙin Boko Haram tamkar wasa ne. Abin da shi Idriss Déby ya ɗauka, saboda shi mutum ne wanda ya nuni da cewa a ba da haɗin kai, a haɗu kwana 7 a wannan abin a gama gaba ɗaya ya zama tarihi. To sai idan ya bugo wuta ta Chadi ya fito, sai ka ga Nijar ta janye baya, ko Najeriya ta noke, ko Kamaru, sai a bar shi ya je shi kaɗai. Ma'ana kaga waɗanda ya fasa 'yan ta'addan daga Chadi, in sun watsu sun shiga Najeriya, sun shiga Kamaru, sun shiga Nijar. Saboda menene? Ai ɗan yanki ne haka. Misali, in ka duba a Najeriya, wurin da yankin ya fi shafa, ai yankin Diffa ne, Nijar da yankin Maiduguri. Shine wannan abun ya fi shafa. Sai kuma nan ta cikin Kamaru, in ka duba nan za a ce ya shafi yankin Marwa ne kawai gaba ɗaya, tunda abin da ya kama Gamboru, ina Fatakwal, yankin Kamaru haka da su ne kaga wannan matsalan yake. To amma inda sun ba shi haɗin kai tun a baya, yanda yake fitowa a ce hafsoshin Najeriya sun fito an yi haka, na Nijar sun fito, na Kamaru, an haɗa a tsakiya, kowa nashi tafi shishi, to da wannan abun an riga an yi an gama. To shi yasa kaga abin kullum duk wanda ya kalla sai ka ji ya ce siyasa ne a ciki, tamkar wasu ne suke da abinci. Ran da aka ƙarike wannan yaƙin kakaf, kowa ya zauna lafiya, abincinsu ya ƙare. Wannan shine kadai ya hana a gama wannan abin a zahiri, abin da duk mai tunani da lura zai gani cewa in ba haka ba to menene ga wannan ya fito, wa'incan sun fito, wurin nan tsakiya ne. Kuma za ka duba kullum kamar matsalan Boko Haram, maganan wuri ɗaya ake yi, Sambisa, Sambisa. Sai ka rasa Sambisan nan to yana cikin al'arshi ne wanda an je ba za a
Wani ma ya buƙaci tambaya da akwai shirin da muka yi jiya nake gani, idan ban manta ba, ko shekaran jiya hakan nan, da ya ce Sambisan nan kam da yake jin nan, ya wannan Sambisan yake ne? Daji ne, wani iri ne? Ina so a bashi ɗan ƙarin bayani da yake
In ka dubi ƙasan Borno gaba ɗaya ma, ina wani cikakken daji yake? Tunda wanda yake kilomita 1, kilomita 2 a ƙasan Borno sai ka hange shi, to ina ma cikakken dajin yake? Tunda itatuwa ne, ba wani manyan ku zo ku gani ba. To amma sai ka ga abu ne tamkar ba a tashi ba ake fitowa. Kuma wanda yake gaskiya, duk wani mai sharhi a harkan tsaro, kamar yadda ake maganan dajin Sambisa nan, kuma aka ce Janar Muhammadu Buhari shine shugaban ƙasar Najeriya, to gaskiya al'amarin nan yana kulle ma kowa kai, cewa yaya za a yi shi wanda yake babu irin yaƙi da bai je ba, kuma a matsayin shi na masanin harkan tsaro, kuma amma a ce ga wani wuri ya yi tankiya a cikin inda yake mulka, har an samu wasu shaidanu, wasu ne suke ba da umarni, su ne suke riƙe da wannan wuri, ba wai kwana ɗaya ba, ko mako ɗaya, ko wata ɗaya ba, ko shekara ɗaya. A'a, yanzu akalla an kwashe kusan shekara 11 ana ta abu ɗaya kullum. To kaga sai a duba a ce kai, wannan maganan harkan tsaron da gaskiya da walaki goro a cikin miya, mutanen nan kam ko da suna yi da gaske, to akwai wani manufa nasu wanda in ba ya haɗu ba, ba za su ƙarike wannan abin ba. Shine kawai abin da yake ta kawo wannan matsaloli.
Madalla, Alhaji Abubakar Gwale, kafin mu dai mu ci gaba, lokaci ne da za mu ba ma waɗanda suke kallo mu da sauraro, saboda shirin nan saboda su aka yi. Jama'a, bismillah, Adamu, idan ka shirya, ra'ayin masu kallon mu da sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai TV, da fatan kowa ya lahiya, shi na cikin koshin lahiya. Alhaji Zakari Sadu, muna maka fatan alheri. To, mu dai abin da za mu ce, Ubangiji Allah ya sa a yi lahiya, a ƙare lahiya.
To, amin.
Allah shi kawo mana zaman lahiya a cikin ƙasashen mu, amin. Allah ba mu zaman lahiya a cikin ƙasashen mu. Ina ma kowa fatan alheri.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai TV. Mai magana Usman Mahmudu daga nan Maraɗi, Jamhuriyar Nijar. To, a gaskiya bisa kan abin da ƙasashe na suka tattauna akan tsaro na tafkin Chadi, muna roƙon Ubangiji Allah ya sa a cimma nasara. Kuma lalle wannan rashi da aka yi na Idriss Déby gaskiya babban ƙalubale ne, amma muna roƙon Ubangiji Allah ya sa wannan yaro da Ubangiji Allah ya kawo, Allah ya sa yaro shi ma ya kwaikwayi baban shi, Allah ya sa ya ba wannan waje na tafkin Chadi muhimmanci sosai sosai kamar yadda baban shi ya ba da. Ubangiji Allah ya sa a samu kwanciyar hankali da tsaro kyakkyawa a wannan waje. A tashi lafiya.
Amin wa alaikum salam. Zakari Sa'adu, mun gode bisa wannan tattaunawa. Sunana Adamu Ɗan Asuje daga Abuja. Ina muku fata alheri. Lalle sai mu ce wannan shugaban ƙasa na Chadi, na farko dai Allah shi yahe mishi, Allah ya gafarta mishi, saboda ya taka rawa a zo a gani cikin wannan wuri na tafkin Chadi. Ya taka rawa a zo a gani wannan wuri. Sai mu fata Allah ji kanshi da gafara, Allah ka yaye mishi. Allah ya sa kuma yaron da ya hau wurin shi, Allah ya ba shi ƙarfin gwiwa, Allah ya ba shi zuciya irin ta baban shi. Bisa wannan matsala ta tafkin Chadi, fatanmu shine Allah ya ka sauƙinta.
Amin.
Magabatanmu su yi ruwa su yi tsaki bisa wannan taro da suka yi, a samu a ciwo bakin zaren abin, saboda gaskiya tafkin Chadi majina akwai matsaloli da sun ka mamaye wannan ƙasashe namu inda muke iyaka iyaka da su. Muna fatan wannan shugabawa su kama da himma a samu bakin zaren abin, saboda musamman wannan juyin mulki da an kai kwanan nan na ƙasan Mali, kaga shi ma wannan yana ƙare, yana sa abin duka shi zan abin gashi hannun agogo ya koma baya. Muna fatan magabatanmu gaskiya su kama da himma, su kama da himma a cimma matsalar abin na tafkin Chadi. Allah ka sauƙi al'amarin, Allah ka sauƙi al'amari.
Amin.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai.
Assalamu alaikum, Zakari Sa'adu, fata alkhairi, Hausa Bakwai tauraruwar al'umma. Gaskiya muna jinjina ma iyalan Idriss Déby Itno. Allah ji kanshi, Allah rahamshe shi, Allah sa kwanciya huta. Kuma wannan abu Allah sa a gano, a tattauna akan matsaloli, a shawo kan matsalar wannan tsaro na yankin tafkin Chad, saboda abubuwa suna da addaba ƙasashe, ba Chad ba, ba Najeriya ba, Niger ba. Allah ya taimaka, kuma Allah ya sa su tashi lafiya wannan taro da suka yi. Mai magana naku na yau da kullum Rabi daga birnin Angawa, na fata alkhairi, a tashi lafiya. Zakari Sa'adu, na ƙara dawowa game da shugaban ƙasa marigayi Idriss Déby Itno. Abin da za a cewa game da shi Idriss, shugaban ƙasa Idriss Déby Itno, shi wa kamar shi ba ƙasar ɗaya ka yi ma aiki ba, yana ma Afirka ne aiki, ko ko yana ma yankin tafkin Chad aiki. Abin da nake kira ga shugabanni wanga makwabta ne, ya kamata su tashi tsaye su kama ma ɗan shi kuma ba ya aiki, kuma su kama ma ɗan shi ba ya aiki, kuma su kama ma ƙasashensu su ma a fatattaki 'yan Boko Haram na da 'yan ta'adda wanda suke son su mamaye mulki. Saboda mun gani Idriss Déby Itno gaskiya taka rawar gani, surtout Niger, Najeriya, har ma da Kamaru. Kai, Ya taka rawar gani. Yanzu abin da ke ce maka, Idris Deby Itno, lokacin da zai mutu, lokacin da zai ka hanyar rasu, yana da sojoji a Nijar kusan soja 1000. Bai daɗe ba wannan abu ya same shi. Ya zo Mozambique ya kai sojoji. Shi gaskiya ina kira ga shugabannin ƙasashenmu na Afirka, gaskiya su ci gaba da addu'a kuma su ci gaba da jajircewa game da cewa sun ganin ƙarshen Boko Haram a nan ɓangaren yankin Chad da ma Afirka gaba ɗaya. Da wannan 'yan ta'adda wanda suke son su mamaye gwamnatin shi. Saboda idan an ka ƙyale ɗan nan nashi ba a sa mai hannu ba, saboda Allah, Idris Deby Itno ya ma mutane, ya ma Afirka aiki, surtout makwabtan shi Nijar, Najeriya, kamar ya musu aiki. Da fata alkhairi. Gaskiya wannan dai duniya ce ta rasa mutum, ba wai Chad ɗaya ba ce, duniya ce. Mu ma karan kamar muna ta juyayen wannan abu, Allah ya gama shi da gafara.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai, da fatan an wuni lafiya. To, ni ne Ahmad daga ƙasar Ghana. Zakar Zahiru, ina muku fatan alheri da fatan an wuni lafiya da kai da bakon nan gaba ɗaya. To, gaskiya Idris Deby, Allah ji kansa, Allah mashi gafara, Allah sa ya huta. Domin gaskiya Idris Deby namiji ne kuma mai ƙwaro, mai ƙoƙari, wanda baya jin tsoro. To Allah sa ya huta dai. To gaskiya su wanga taro da aka yi a Abuja, gaskiya an sha yin taro kala-kala a ko'ina, an sha yi a Nijar, an sha yi a Chadi, an sha yi kuma a Najeriya. To mu dai gaskiya ma so su yi ƙoƙari su gama su dukan nan yadda suka haɗa nan, su yi ƙoƙari da Allah su kawo mana ƙarshen abin ga, domin idan babu kwanciyar hankali, ba batun aiki ba, ba batun kasuwa, ba batun noma gaba ɗaya, to ba batun ilimi gaba ɗaya. To gaskiya su yi ƙoƙari a samu zaman lafiya a nan yankin nan gaba ɗaya, sannan a kuma wani ɓangare, domin gaskiya abin in ba wasa ba, to wallahi sai dai Allah ya kiyaye, sai dai Allah ya kiyaye. Kuma illa an san mutanen nan inda suke, to a yi gama na a haɗa kai gaba ɗaya, a yi rubdugu, a shiga cikin dawan nan gaba ɗaya, wanda ya tsira ya tsira, wanda kuma bai tsira ba to shi kenan, sai a yi gaba ɗaya. Amma kala a ce wai sojawa su laɓe, sojawa su zauna a bariki sai an kai hari sannan su su tashi. A'a, shi wanda yake neman kan nan, kai ka neme shi. Yanda yake zuwa neme ka, kai me za baka neman shi ne? To haka za a yi. Su sojawa su nemi inda suke, kan su ce sai an kai hari sannan su tashi. Ko kuma su zauna a gari, a'a, su nemi inda 'yan ta'adda suke, su su yaƙe su. To mu dai haka so, haka muke so. Allah dai ya kawo mana kwanciyar hankali Afirka gaba ɗaya. Allah ya kiyaye, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali. To, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai. Mai magana naku Ali Ibrahim Kaura daga nan Kaduna, Najeriya. Ina muku barka da warhaka.
To, muna godiya.
Ina ƙara miƙa saƙon godiya akan wannan aiki da kuka ce za ku yi na ƙayata shirye-shiryenku da kuke yi. To, ina muku addu'a Allah ya sa wannan shirye-shirye da kuka dawo da shi, Allah ya ƙara taimakon ku.
Amin.
Ya kare ku daga sharrin waɗanda ba sa son ku.
Amin.
Yawwa, zan ɗan sharhi akan wannan shiri da kuke yi a kan shugaban ƙasan Chadi da yawancin Afirka nan ce. Wannan dai shugaban ƙasan Chadi wanda ya rasu, Idris Deby. Da farko dai duk wanda ke yankinmu na Afirka nan ya ji rasuwan shugaban ƙasan Chadi Idris Deby. So amma irin aikin alherin da ya yi a ƙasan shi, su ma 'yan ƙasan sun duba sun saka mai alheri, an zaɓi ɗan shi wanda soja ne. To shi ma ɗan muna mai addu'a Allah ya taimake shi akan aikin da yake, Allah ya sa ya ɗora akan inda baban shi ya tsaya, shi ma ya koyi da baban shi. Don haka Hausa Bakwai muna muku fatan alheri. Allah ya bar mu tare, Allah ya ƙara ɗaukaka mana Hausa Bakwai. Mai magana naku Ali Ibrahim Kaura daga nan Kaduna, Najeriya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum. Sunana Umar daga Najeriya. Shirye-shiryen ku suna ƙayatar da mu kuma muna jin daɗin yadda kuke tattauna abubuwan da suke faruwa musamman Najeriya da harkar tsaro ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Muna addu'a Allah Ubangiji ya kawo mu ƙarshen wannan matsaloli da muke fama da su a Najeriya na sace-sace da kuma wannan yaƙi na Boko Haram da kusan shekara 11 amma ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
To, amin.
Muna addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen shi.
Daga Najeriya, Umar Yunusa.
Assalamu alaikum warahmatullah. Zakari Sado da abokin tattaunawarka, ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya.
Maudu'in mu na yau shine makomar tsaro a yankin tafkin Chadi. To, wannan babban al'amari ne gaskiyan Allah. Kuma kamar yadda shi na ji mai tsokaci yana magana, wannan wani abu ne wanda yake ya shafi ƙasashen Afirka, musamman na yankin Sahel. In ka lura, Turawan nan, musamman Amerika da Faransa, gaskiya za mu iya cewa 100% su suke taimakawa wajen kawo waɗannan tashin-tashina a yankin Afirka, musamman yankin na Sahel. Don idan muka kalla, misali, kalli na baya-bayan nan, juyin mulki da ake da'awar an yi a ƙasar Mali. Wannan ba wani abu ba ne, ana yi ne a ƙara raba kan jama'a ta yadda zai kasance ƙasar ita ma ta kasance cikin yanayi na hargitsi da tashe-tashen hankula nan da can, ta yadda ka ga Libya makamai za su iya yawo ko ina daga wannan ƙasa shiga waccan, haka ma Mali, gashi abin kuma har sun kawo shi nan kusa da mu a jamhuriyar Nijar, wanda za a ce 'yan bindiga suna ta cin karensu babu babbaka. Saboda haka wannan gaskiya wani babban ƙalubale ne ga shugabanni a nahiyar nan ta Afirka, musamman yankin tafkin Chad ɗin nan. A gaskiya kusan in ka biye mu, ka ɗauki mu kila matsayin shugabanmu na Najeriya, sai in ga hankalinsa bai je can ba sosai. Abinda shi shugaba Muhammadu Buhari ya karkata yanzu tsakani ga Allah shine abin da ya shafi mulkinsa ko kuma harkar ya za a gudanar da zaɓen 2023, ya za a yi a yadda za a yi duk a ga cewa wanda suke so ɗin shine ya aka ci gaba da ɗorawa. Wannan shine matsalar shi. Kuma gaskiya muna fatan su shugabannin Afirka, musamman ne tafkin Chad ɗin nan, irin su na Nijar da Chadi da har da kamar ma da Benin haka, za su tashi tsaye don ganin an kawo ƙarshen waɗannan fitintunu, ta yadda za a daƙile yaɗuwar makamai a wannan nahiya tamu ta Afirka, musamman yankin Sahel. A sunana Isa Rasta daga nan Gurbin Ɓaure, ƙaramar hukumar Jibiya, jihar Katsina. Na gode, Zakari Sado.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai, tauraro al'umma. Mai magana shine Mahmud Ayuba da ke nan ƙasar Cote d'Ivoire kenan. Zakari Sado tare da ma'aikatan duka gidan TV, muna muku fatan alkhairi. Ba shakka wannan bayani na tsaro da ake ganin zai kawo cikas akan rasuwa Idris Déby a wannan yankin na tafkin Chadi, wannan dai gaskiya haka ne. Saboda tabarkalla, Idris Déby ya taka rawa a zo a gani, sai dai mu fatan Allah ji kansa da gafara. Yanzu abin da suke ciki su ne ƙasashe waɗannan da suke nan, dole na su kama jikinsu yanzu, saboda wanda a zaman kamar shigonsu ya kwanta dama. Da haka yanzu sai su tashi tsaye da cinansu, su ɗauki jami'an tsaro ƙwararri irin waɗanda za su kula da wannan yanki, kar yanki wannan ya zama mutane wani tsibiri na ta'addanci. Duk da dai yana tsibiri, to amma da yake Idris Déby yana taka rawa wannan wuri, sai shi na hana ma wannan mutane sakat. To yanzu gaskiya da yake ba shi, duk da yake ana raɗe-raɗin cewa shi ma shugaban Boko Haram ya rasu, duk da magana watan dai har bata inganta ba. To gaskiya sai da ɗaukar mataki. Da haka shugabanni da suke wannan iyakokin wannan waje, muna kira gare su da su ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan wannan yanki, saboda ga zai mutane barazana, insha Allah.
Jama'a masu kallon mu sauraro, har ila yau dai muna tattaunawa ne akan makomar tsaro a yankin tafkin Chadi bayan rasuwar wato marigayi Idris Deby Itno, ya wannan al'amarin wato zai kasance a yankin tafkin Chadi. Shi yasa wato shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya kira taron gaggawa wato da shugabannin ƙasashe na wato yankin domin ganin cewa an magance wannan matsalar da kuma zama da duba yadda za a tafiyar da wato wannan yankin bayan rasuwar wato marigayi Idriss Déby Itno, kusan cewa shine wato ya taka rawar gani musamman ma wajen fatattakar wannan ƙungiyar Boko Haram. Halin da yanzu hakan nan da Idriss Déby Itno baya nan, ya wannan tafkin wato zai kasance, kuma ya za a yi a magance waɗannan ire-iren matsalolin da ake fuskanta na yau da kullum a wannan yankin? Shi yasa mu a nan Hausa Bakwai muka ɗauki wato wannan batun muka saka shi a gaba domin mu tattauna saboda samun wato mafita game da wato hare-haren ƙungiyar Boko Haram a wannan yankin. Ya zai kasance, shi sabon shugaban ƙasa na Chadi, Mahamat Idriss Déby Itno, zai iya aikin da mahaifinsa ya yi, ko kuma zan ce wato tsohon shugaban ƙasar Chadi ya yi, wato Idriss Déby Itno kenan, a wannan yankin tafkin na Chadi, duk da cewa da har ila yau da 'yan tawaye na nan tafe a wato Chadi, inda suke buƙatar wato ƙwace mulki daga hannun wato sojoji na wannan ƙasar ta Chadi. Shi yasa na gayyaci wato Alhaji Abubakar Adamu, mai sharhin kan lamuran yau da kullum, ji daga bakinsa yadda al'amura za su yi wakana a wannan shashi na yankin tafkin Chadi. Shi yasa kuma muka buƙaci ku kasance tare da mu a cikin wannan shirin, muna dakon ra'ayinku har ila yau dai game da wannan batun. Saura mana ƙasa da minti dai 15 mu kammala ko kuma mu naɗe taburman wannan shirin, insha Allah. Har ila yau dai muna nan tafe, muna jin ra'ayinku game da wannan batun. Alhaji Abubakar.
Alhaji Zakari.
Da ko wani bawan Allah da ya kira ɗazun nan da ake kira Isa, idan dai ban manta sunansa ba, ya yi haƙuri da na yi kuskure a sunansa, ke cewa matsalar shugaba Muhammadu Buhari ita ce kawai mulkinsa na da kuma zaɓen 2023. An yi masa adalci da wannan bayanin da wannan bawan Allah ya yi? Za a iya cewa an yi ma Buhari adalci kuwa?
Bari ai shi ka san mu 'yan adam kowa, a Hausawa sun ce ra'ayi riga.
Ba ruwansa da tsaro.
A'a, kai da naka, ni da nawa, kowa da kalan nashi da irin nashi ba, an misali. To, ai ina ganin kaman a nan kai tsaye kaga tunda Muhammadu Buhari ne ya kira taron.
Yawa.
Kuma aka yi a Abuja. To, ko da na yaudara ne misali, aka yi taron misali kenan. To, muna iya cewa kaman abin ya ɗan dame shi har ya sa ya kira aka yi. To, amma kamar yadda za ka ga 'yan Najeriya na ƙorafi a ko'ina akan wannan gwamnati na shugaba Muhammadu Buhari. Shi ka san Allah ya yi shi mutum ne mai daraja kundin tsarin mulki na ƙasa, kuma mai daraja kundin jam'iyya. Wayannan abubuwan insha Allah in dai za ka taɓa su, to insha Allah shugaba Muhammadu Buhari, kamar yadda kowa ya sani, yana shirye ya murmushe ka ko kai waye.
Wato, ba zai nemi wa'adi na Wani sabon wa'adi ba.
A'a, baya yadda ana taɓa wannan. Amma to yanzu wa ya sani? Tunda in ka duba an fitar da wai wani ra'ayin jin, wurin ra'ayin jin ra'ayin jama'a na an rarraba abin 12 akan gyaran kundin tsarin mulki.
sauraron
To ni da kai yanzu wa ya sa abin da zai faru? Ba mamaki watakila karo na uku ne za a gyara da su da sauran muƙarraban, ma'ana gwamnoni. Tunda in ka ji ana faɗa na ce ba zan yarda da tafiyanka ba, ma'ana ni na ga ba zan samu komai ba. Amma in na gane zan samu wani abu ina shirye. Ma'ana kaga gwamnonin nan su ne muƙarrabai. Dan 'yan majalisu ba a maganan su, abin da gwamnoni suke so su suke sa su.
Wato kenan ba ma shugaban ƙasar Najeriya adalci idan an ce ba ruwan shi da tsaro?
Eh to gaskiya.
Maganar tsaro a ƙasar Najeriya. Alo, salamu alaikum. Alo? To, ci gaba.
Malam Zakari, gaskiya wanda suka faɗi haka su ma suna da hujja irin nasu. Saboda ka duba yanzu yanda ake kashe mutane, ba kamar yanzu yankin Sokoto, Zamfaran nan. Duk mai imani dole ya koka, dole ya abun nan. Yanzu ka duba jiya ina ga a wurin Sabon Birnin Sokoto har mai sarauta na gargajiya an kashe.
Alo? Salamu alaikum, ƙasa da suna da kuma ra'ayi. Alo?
Magana a wasu yafi.
Sunana Umar Muhammad, mazaunin Kusuri.
Eh to, muna jin ka. Bismillah.
Alo?
Muna jin ka, bismillah.
Shi wannan mutumin da ya magana akan cewa Buhari yana magana akan, alo, shi mutumin nan da ya magana akan Buhari cewa shi mulkin shi kawai jam'iyyar shi kula shi, wannan gaskiya ne. Amma Buhari ma yana da ƙarfin da zai tsare wannan tafki na Chad. Abin da ya kai ba su mai da su siyasa. Idan ba siyasa ba, wannan abin na magana Boko Haram, awa 24 Najeriya tana da ma'aikatan da za ta gama da su. A ce har sai Chad ta zo ta yi ma Najeriya aiki kamun za mu samu zaman lafiya ta wannan kawai siyasa ne. Shi Buhari sanda ya wuce wata 6 bai gama da Boko Haram. Ya magana wata 6, shekara nawa?
Shekara 6 yanzu.
Wannan sun mai da shi siyasa ne. Na gode. Sunana Umar Muhammad, ɗan Najeriya mazaunin Kusuri.
Madalla Umar Muhammad, mun samu ƙarin haske ko? Duk da cewa ka goyi bayan shi Malam Isa cewa Shi mulkinsa ne kawai ya yi dame shi.
Umar ya ce siyasa ne. Mulkin shi ne ya tsare. To kuma ka san, alhamdulillah.
Alo, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, malam, barka dai, ya sunanka, daga ina kake kira?
Ya gajiya, ya gida?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ni ne Alhaji Yau daga Mayo Ɓalewo.
Bismillah, muna jinka.
Ra'ayina Hausa Bakwai, wannan shirin da ake yi. Lalle mu yaba wa Idriss Déby, Allah ba yaran kuma ƙwazo fiye da haka.
Amin.
Buhari ko Allah ta mu su barke su yi koyi da irin na Idriss Déby. Assalamu alaikum, ku huta lafiya, Hausa Bakwai.
Mun gode Malam, Allah ya saka da alheri. Mun gode da irin wannan yabo. Yana ƙara mana ƙarfi domin ci gaba da ayyukanmu a nan wannan wato gida na Hausa Bakwai Tauraron Al'umma. Masha Allah. Alo, assalamu alaikum, mutum na layi, ƙasa da suna da kuma ra'ayi. Wa alaikum salam malam, barka dai, ya sunanka, daga ina kake kira?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam, kana layi, ya sunanka, daga ina kake kira?
Assalamu alaikum.
Alo?
Network bai da kyau wurin shi kila.
Muhammadu Naira daga Tibati a Bakau.
Yawwa, Malam Muhammadu daga Tibati Kamaru, muna jinka. Bismillah, kana kai tsaye, muna jinka. Alo? Nake ga Malam Tibati na da matsala. Jama'a masu kallon mu sauraro, yayin da kuke buƙatar kiran mu ko kuma kun kira kun same mu, kawai sai ku gabatar da kanku, sai kuma ku shiga cikin wato maganganunku, ra'ayinku game da tattauna da muke yi shine. Amma idan kuna jira ku saurare mu sannan, kun ga yana ɗaukan tsawon lokaci, kun gane ba? Idan kuma ya fi, ku iya tura sautukanku a wannan lamba na WhatsApp, insha Allah za a gabatar a wannan zaure. Alo, assalamu alaikum. Alo?
To.
Alo, assalamu alaikum. Ƙasa da suna da kuma ra'ayi.
Hello?
Malam, kana kai tsaye, bismillah, ya sunanka, daga ina kake kira?
Daga nan jihar Yobe.
Jihar Yobe, ƙasar Najeriya ko? Muna jinka, bismillah.
Jihar Yobe daga nan Najeriya.
Bismillah.
Sunana Ma'azu Adamu daga nan jihar Yobe.
Malam Mu'azu, kana kai tsaye, muna jinka.
Kana kai tsaye, kai magananka kawai, ana jinka.
Gaskiya Najeriya akwai matsalar tsaro sosai.
Sosai kuwa.
Musamman mu nan da muke yankin jihar Yobe. Wallahi kullum muna cikin fargaba da tashin hankali gaskiya.
Allah ya sauke.
Wallahi kullum a cikin firgici muke da mu da jami'an tsaron da muke nan, daga an ce ga su nan, to mu da su kowa ta kansa yake.
To Allah ya sauke. Allah ya sauke, eh mana.
Sai dai mu yi addu'a kawai Allah ya kawo mana sauƙin al'amarin nan, amma gwamnati sosai ta kasa ta wannan ɓangare.
To.
To madalla, jama'a masu kallon mu sauraro, har ila yau dai muna dakon ra'ayinku game da wannan batun. Adamu, ba mu shina ba ko za mu nufi ɓangaren WhatsApp ko mu saurari ra'ayin waɗanda suka aiko mana da sautuka ko? Bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam, barka dai, ya sunanka, daga ina kake kira?
Daga Bakau.
Daga ina?
Haruna daga Bakau.
Daga Ndobo. Bismillah, muna jinka malam.
Bakau. Ƙasar Kamaru.
Muna ji, bismillah.
Madalla, muna ganin dai shirye da kuke yi, vraiment muna jin daɗi sosai, kuna nishaɗantar da mu yadda ya kamata. Muna muku addu'a kuma Allah ya ƙara ci gaba da wannan gidan rediyon. Jin daɗi sosai ne muke godiya. Afirka da ke a Bakau, Tibati Bakau. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, mun gode, Allah saka da alheri. Madalla, na gaba Adamu, ƙasa da suna da kuma ra'ayi, mutum na layi? Ya tafi. Jama'a, idan kuna buƙatar kiran mu dai babu laifi, har ila yau da saura mana mintuna 4 nake ga mun taburman wannan zauren, ban shina ba ko za mu yi samun ɗaukan mutane biyu zuwa uku. Alo, assalamu alaikum. Alo?
Wa barka dai malam, ya sunanka, daga ina kake kira?
Ya gida, aiki?
Lafiya lau, alhamdulillah malam, mun gode.
To madalla, daga nan Kaduna, Najeriya.
To masha Allah, muna jin ka malam, naka ra'ayi.
Fatan alheri da kuma fatan, to ra'ayina bisa ga wannan tsaro, muna ma wannan marigayi fatan alheri, Allah ya mashi gafara. Bayan haka kuma mu Najeriya maganar tsaro kai, ni ina kusa da airport na Kaduna State.
Mando.
To tsakani da Allah, dan har yamma ya yi, inda ya waye kaga safe lafiya, to da daddare ba maganar barci.
Subhanallah.
Dole maza za su bar gidajensu.
Allah sarki. Haji Abubakar, mutane na fama da matsalar tsaro a Najeriya. Kaga mutane da dama sun kira suna cewa a yi musu addu'a game da matsalar da suke fuskanta a ƙasar Najeriya. Shi yasa Hausa Bakwai ta ba su dama, duk mutum da zai yi kira inda akwai matsala babu laifi za mu iya ɗaukan sa kai tsaye. Alo, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, malam, barka dai, daga ina kake kira, sunanka? Ya tafi. Jama'a, ila yau muna nan tafe, muna buƙatar jin ra'ayoyinku game da wannan batun da muke tattaunawa, makomar tsaro a yankin tafkin Chadi. Wannan shine batun da muke tattaunawa, kuma muna buƙatar ku kasance da mu a cikin wannan shirin. Da dama sun gabatar da nasu ra'ayin, har ila yau dai muna jira gare ku har ila ku kuma gabatar da naku ra'ayin game da wannan batun. Alo, assalamu alaikum, ƙasa da suna da kuma ra'ayi. Alo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Hajiya, barka dai.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina wuni?
Alhamdulillah Hajiya, muna jin ki, kina na kai tsaye, alhamdulillah.
To Allah ya taimaka ya tsare mu, ya ƙara yin addu'a abubuwan.
To mun gode, Allah ya saka da alheri, mun gode sosai. Alo, assalamu alaikum, ƙasa da suna da kuma ra'ayi, mutum na layi? Alo? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, kana kai tsaye, ya sunanka, daga ina kake kira? Jama'a masu kallon mu sauraro, har ila yau dai ina kira ku karkata musamman ma ta ɓangaren WhatsApp ɗinku, saboda wannan lambar kuka gani a akwatin TV naku za ku yi ma samun damar turo mana sautuka na WhatsApp, insha Allah za gabata a wannan zaure. Domin mun lura cewa kuna buƙatar kira mu, muna samun matsaloli. Shi yasa abu ne mai kamar wuya a ce mun same ku kuma mun ji ra'ayinku, saboda muna buƙatar ji daga bakin ku yadda kuke gani makomar tsaro a yankin tafkin Chadi. Wannan shine.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Umar ne na sake dawowa daga Katsina, Najeriya. Sosai. Abin da ke faruwa, maganar da wannan bawan Allah ya yi ta maganar Buhari cewa mulkin shi yake, ta abin ɗin shi yake yi. To gaskiya abin da ke faruwa shine, in kuka yi duba da cewa yanayin yanda Buhari ya ɗauki
Alo? To, ina ga ya tafi ko? Da fata dai zai dawo insha Allah. Lokaci na nuna mana yatsa, saura mana minti guda mu karkare wannan zauren. Alo? To, Abubakar Adamu, nake ga nan za mu naɗe tabarmar wannan shirin.
Yayi.
A taƙaice kai me za ka iya cewa game da wannan batun? Me kake buƙatar faɗa da baka faɗa ba?
To, alhamdulillah.
Wa alaikum salam, malam, barka dai, ya sunanka, daga ina kake kira?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, malam, kana kai tsaye, muna jin ka.
Umar Muhammad daga Kaduna State.
Umar Muhammad, kana kai tsaye, bismillah.
Shi mutanen da suke magana akan maganar Buhari, wannan gaskiya ne. Sojojin Najeriya sun zama 'yan kasuwa, ba magana aikin tsaro, babu komi. In ba ku yadda ba, ku aika ku duba Suke kawo kifi daga Kamaru zuwa cikin Najeriya, suke kawo ƙwaya da wiwi daga Najeriya zuwa cikin Kamaru.
daga
Ya za a ce sojan Najeriya zai tsare, zai kula da harkar tsaro? Ya san kasuwanci. Kuma shi Buhari ya sani, ya sani saboda ya ga abubuwan da ƙananan sojoji suke yi. Ta ina tsaro zai samu? Duk harka ce ta gwamnati, harka ce ta siyasa. Yau mu talakawa yanzu mun san me muke yi. Mun zaɓi Buhari don ya kula mana da wannan harka ce ta tsaro, kuma ya hau babu abin. Na harka ta sojan Najeriya zama ɗan kasuwa. In ba kawai ina sojan Chad zai je ma Najeriya aiki akan maganar tsaro? Yau Buhari kar ya yi mana wani burin ya rufe mana ido, mun san komi. Ya tsaya mana aiki kawai, zai mana aiki, in ko ba zai ba kawai shi kenan, ya sauka, Allah zai kawo wani. Na gode. Umar Muhammad, Kaduna State.
To, Umar.
Umar Muhammad, Kaduna State. Nake ga shi yasa Muhammadu Buhari ya gayyaci wato shugabannin ƙasashen yankin Chadi domin wato duba al'amarin na matsalar tsaro da yake addabar wannan yanki. Wannan shine nake ga ko Alhaji Abubakar.
To haka ne, Malam Zakari Sa'adu, amma kaga wannan al'amuran akwai abin a duba ne. Kaga aka yi maganan harkan tsaro, babu wanda zai kira daga Najeriya. Duk son ka da wannan gwamnati, dole ka kauce in kana nan wurin, saboda babu wanda zai kira ka ji ya yabe ta. Daga mai tir ne sai Allah wadare, sai an gajiya. To ya dace wannan gwamnati, in dai dan jama'a suke, jama'a suka zaɓe su, su tsaya su duba. In ka zo kuma ka ce za ka yi da gaske, in ba Allah ya kiyaye ka ba, sai a zo a yi baka.
Madalla.
Yanzu sai ka duba gani yanzu yanda abubuwan nan Kaduna, Neja, Zamfara, Katsina, Sokoto, irin yanda wannan bala'in yake faruwa, a je a ƙona gari, a kwashe dukiyansu, a yi wannan. Amma duka malam, yanda ka san an shuka dussa, shiru, babu wani abu, sai dai a ce wai ko gwamnati ta yi Allah wadare ko menene. Kaga wannan ba tsari ba ne, ba abin da aka zaɓe su su yi ba.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ya sunanka, daga ina kake kira?
Zaharaddin daga Jinka, Kamaru.
Madalla, muna jin ka malam, bismillah.
Zaharaddin daga Jinka, Kamaru. To kamar yadda abokina ya faɗa batun tsaron nan, yanzu dai Afirka gaba ɗaya dai sai mu ma manyan mu addu'a kawai. Bai kamata mu ma tsokaci wa shugaban ƙasa ko ya gaza ko batun tsaro ba. Yanzu duniyan gaba ɗaya ne, Allah sai ya kawo mana sauƙin abubuwan nan gaba ki ɗaya don darajar Annabi. Assalamu alaikum, na gode.
Malam, mu da godiya malam, mun gode sosai da saka da alheri. Za mu ci gaba da mu ɗaukan ra'ayin masu kallon mu da sauraro ko. Alo, assalamu alaikum, ƙasa da suna da kuma ra'ayi. Alo? To madalla, jama'a, mun kawo ƙarshen wannan zauren. Alhaji Adamu, a taƙaice, kana da saƙon 30 a gurguje.
To, saƙon 30 da zan yi, ina goyon bayan wannan Muhammad Umar da ya kira daga Kaduna. Saboda Malam Zakari, in ka kama ka bar Maiduguri, kama daga Daban Masara zuwa Doron Baga har zuwa Lake Chad, sojoji sun zama mazauna a wurin. No, su suke, maganan gaskiya ba ƙarya ba ne, su suke kawo kifi, su suke noma. Man fetur akwai mutum ɗaya suka bari yake shiga, duk in zai shigar da tanki ɗaya na mai sai ya ba su naira miliyan 1 ko miliyan 2. To saboda haka kaga gaskiya an tafi aka wannan wurin, magana a samu zaman lafiya.
An buɗe ma jami'an tsaro harka
ne kawai. An kashe, ba a shigar da mai, amma akwai wanda suka bari in zai shigar da shi tanka ɗaya na mai za a ba su miliyan 1 ko miliyan 2. To saboda haka kaga ya za a yi abu, wannan abu ya ƙare.
Madalla.
Duk wanda ya zo wuri ya shuka masara, ya shuka dawa, kai ka san ba ya zo da niyyar zai tafi anjima.
Madalla Abubakar Adamu, korafin Alhaji Abubakar Adamu kenan game da
wannan gaskiya ne, ba wai sharri ba ne, abu ne
addabar wato ƙasar Najeriya zuwa wasu ƙasashen ma kamar Kamaru, Nijar da kuma Chadi. Jama'a, mu kawo ƙarshen wannan zauren ma'abotar wato Afirka, zan ce Hausa Bakwai, tauraron al'umma, musamman ma Kira daga Nahiyar Mu kuma da sauran shirye-shiryen Hausa Bakwai dai sannu a hankali tana dawo muku da ainihin shirye-shiryen ta ko kuma da kuke so, da kuke wato kuka jima ba ku gani ba, kuma abin ya dame ku sosai, mu kanmu ya dame mu, amma sannu a hankali muna dawowa da shirye-shiryen ɗinmu. Mun fara daga Zaɓi Sonka, gashi Kira daga Nahiyar Mu. Yau ɗin nan ma da yamma insha Allah, jama'a masu kallon mu da sauraro, Laraban nan da misalin ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10 na daren yau ɗin nan, za a dawo da Dandalin Farfesa da Muhammad Awal Garba yake gabatarwa da Profesa ɗin insha Allah. Jama'a, kar ku yarda a baku labari. Ku kasance tare da wato Muhammad Awal Garba da ƙarfe 10 insha Allah. Jama'a, ku huta lafiya gidajen ku. Ne Zakari Sado ke cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.